Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan rana ta Juma'a, wacce kusan ita ce Juma'a ƙarshe a watan Ramadan da muke ciki na wannan shekara, shekara ta 1444, daidai da shekara ta 2023. Wacce wannan rana ta Juma'a, kamar yadda al-Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi ya ayyana ta a kowace shekara, Juma'a ƙarshe ta watan Ramadan ta kasance ranar Kudus ta duniya, wato rana da dukkan al'ummar musulmi za su fito su nuna goyon bayansu da kasancewarsu tare da wannan al'umma ta Falasɗin da ake zalunta, tare da farkar da al'ummar musulmi muhimmanci na wannan rana, da duk ma wani mai mutum mai insaniya wannan al'amari ya shafe shi. Wato ba alƙadiyya wacce ta shafi 'yan Shi'a ko Ahlus Sunna ko wani mutum daban, a'a, ƙadiyya ce da ta shafi duk mutanen da suke duniya, in dai mutum yana itikadi, wato yana kudurce adalci, wato ainihin da yaƙar zalunci da rashin goyon bayan abin da yake ba daidai ba, to wannan ƙadiyya tashi a ƙadiyya ce da ta shafe shi. Musamman a wannan rana al-Imam Khomeini ya ayyana ta rana ce da za a goyi bayan wannan al'umma da kuma fitowa don farkar da al'ummar musulmi su ƙara dawowa hayyacinsu game da abin da ya shafi al'amarin masallacin Kudus, wanda masallaci ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a wajen al'ummar musulmi a baki ɗaya. Guri ne wanda yake mai tsarki, a ɗaya daga cikin wurare mafiya tsarki a cikin al'ummar musulmi. Da haka wannan rana tana da matuƙar muhimmanci, wato ya zamanto mun fito mun nuna goyon bayan mu ga wannan al'umma, ba wai dan muna kasancewa mu 'yan Shi'a ko Ahli Sunna ba. Rana ce wadda take ta shafi wato ainihin dukkanin musulmi wanda yake mai insaniya. Sannan akwai ƙadiyya wadda take mai muhimmanci wadda yana da take faruwa wannan kwanakin nan, wato ƙadiyyar da ake ce mata at-tadbi, yadda wasu ka ƙasashe suke ta ƙoƙarin wato rige-rigen zuwa wato ƙulla alaƙa da haramtacciyar ƙasar Isra'ila, musamman ma suna kiran kansu ƙasashe ne na musulunci ko ƙasashen musulmi, wanda haramun ne, baya halatta ga wani musulmi, kamar yadda ayoyi da yawa cikin Alkur'ani suka nuna haka. Allah subhanahu wata'ala ya haramta ga wani musulmi wanda yake da imani ya ainihin nuna soyayya ko ya zamanto cewa ya runguma al'amarin Yahudawa, domin Allah yana cewa: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Wato Yahudawa da nas Kiristoci wato ba za su taɓa yadda da kai ba a matsayinka na musulmi mai imani da kai riko da tafarkin musulunci har sai ka bi wato ainihin tafarkin su. Don haka ne zamanto cewa wa wannan ra'a baya halatta ga kowane musulmi ya zamanto cewa ya nuna goyon baya ga waɗannan mutane, musamman wannan haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila da nau'o'i na zalimai. Baya halatta runguma al'amarinsu tare da nuna goyon bayansu. Da haka saƙon wannan rana na farko shine nuna goyon baya ga al'ummar Falastinu da kuma ainihin a farkar da al'ummar musulmi don su dawo cikin hayyacin su game da abin da ya shafa al'umma, wato ko kuma al'amarin masallacin Kudus. Sannan kuma adiyar wato at-tadbi, wato nuna goyon baya da kuma runguma al'amarin Yahudawa da kulla kawance da su da kulla alaka, wannan al'amari ne wanda yake haramtacce, ba ma tare da shi kuma ba ma tare da duk wanda yake tare da wannan al'amari. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar da za a kawo ƙarshen wannan zalunci da yake faruwa a wannan guri mai albarka, ta yadda zai zamanto masallacin Kudus ya dawo hannun musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.